Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fatan dai kuna sane da wannan mining na Caster. Da yawan mutane ba su san cewa an saki wani sabon update na Metaverse ba. Wannan sabon tsari ne da suka sake fitarwa. Gaskiya ina tabbata muku, 'yan uwa, kada ku yi wasa da wannan mining na Caster. In ka san ka buɗe wannan mining, ba ka kula mining akan lokaci, to wallahi za ka yi makanka nan zuwa gaba. Ina gaya maka, za ka yi nadama ba kaɗan ba. Wannan mining ba irin mining ɗin da ka sani ba ne. Coins ɗinsa ba wai za a yi amfani da shi da iya wannan duniyar ba, har duniyar metaverse ma za a ci gaba da aiki da shi. Kuma ana dubin insha Allah wannan coins, insha Allah nan zuwa gaba zai wuce USDT. Kowa ya san USDT yadda ake amfani da ita a duniya yanzu, yadda USDT ta zama. To ana dubin insha Allah wannan coins ɗin zai wuce USDT. Wallahi ka shiga karanta, ka shiga in ka karanta white paper ɗinsu, zaka ga abubuwan da suke rubutawa. Wannan ba ƙaramin mining ba ne. Wannan update shekaran jiya suka sake shi. Kuma insha Allah ana maganar za a fara yin KYC. To kaga baka fara da wuri ba, akwai matsala. In ka duba zaka ga target ɗinsu, suna neman mutane akalla abin da suka ce za su samu target ɗinsu mutum miliyan 100. Haba, su sun san cewa ba kai tsaye ake fito da mining ba, kuma wai daga fito da shi kai tsaye mutane za su je su buɗa haka kawai. To amma kai ka yi tunani, me yasa suka ce suna tunanin za su samu mutum har miliyan 100? Ka san kenan suna da tsarin da suka san cewa in suka fito da shi mutane za su amfana. To amfanar da za su yi shine zai sa mutane da yawa za su buɗa shi. To lalle kenan shirin su ba kaɗan ba ne. Gaskiya 'yan uwa, kada mu yi sake da wannan mining na Caster. Ina gaya maka, kada mu yi sake. Gaskiya wannan mining ba kaɗan mining ba ne. Da farko na so in yi wasa da shi, amma kuma daga baya kaga ban yi wasa da shi ba. Gashi yanzu ana ƙoƙarin za a yi buyback. Gashi sun ce 1 to 7 working days za a zo a yi buyback. Kaga yanzu duk kwana nawa ya rage? Bayan shi gashi sun fito da tsarin Supernode. Mutane da yawa sun cika, akalla 'yan Najeriya mutum 30,000, 32,300 da wani abu na gani ɗazu da na duba. Haba, gaskiya kada ku yi wasa fa. Wallahi kada a yi wasa. Wannan kaga wannan shine sabon tsarin nan, kaga coming soon. Shi wannan ba a buɗe shi ba, amma za a buɗe shi insha Allah. Zan ɗora muku link ɗin insha Allah, zan ɗora muku link ɗin, sai ka shiga ka cika in Allah ya so.